Cikin ƙorafi da jimami, ma'aikatan da abin ya shafa suka koka kan halin da suka samu kansu a ciki na rashin samun albashi da kuma dakatar da su daga aiki ba bisa ƙa'ida ba kamar yadda suka yi zargi. Waƙa dai an ce ta fi daɗi a bakin mai ita, don haka ga bayanan da suka yi da bakunansu a tattaunawarsu da gidan rediyo da talabijin na Muhasa.
Ni ma'aikacin REMASAB ne wanda ya shafe shekara 21 yana aiki a hukumar. Tunda nake ban taɓa fuskantar ƙalubale aiki ba kamar na gwamnatin da ta gabata ta gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Akalla an shafe kusan shekara ɗaya ba a bani albashi ba. Mun sa rai idan wannan sabuwar gwamnatin ta hau za mu samu sauƙi da sassauci, amma ita ma sai da ta shafe shekara watanni 6 ba ta ba mu albashi ba, daga baya ba mu na wata 4. Zuwa yanzu da gwamnatin ke cika watanni 7 da wani abu, to ba ba mu albashin wata 3 da wani abu ba. Mun kawo ƙorafi ga MD na wannan hukumar, Alhaji Ahmadu na Ɗan Zago, sai ya ce mu je gaba ɗaya ya dakatar da mu. Sai na ce me muka yi aka dakatar da mu? Ya ce mu je za a neme mu, kuma ba a neme mu ba tsohon lokaci. Shi ne muke kawo kukan mu ga gwamna akan a taimaka a biya mu haƙoƙin mu na watan Oktoba, Nuwamba da kuma Disamba. Sannan a tabbatar da mu a cikin ayyukan mu ba tare da zalunci ba. Idan kuma gwamnati ce ba ta buƙatar tafiya da mu, muna buƙatar sanarwa daga gare ta.
Muna cikin aiki aka ce an mai da mu ƙarƙashin kamfani. Muna jin a cikin kamfanin nan mun yi wata 6 ba a biya mu ba. Amma duk da haka ba mu fasa yin aikin nan ba, duk da cewar mota ta nemi barazana wajen kana aikin ta nemi ta buge ka, duk da haka dai muna yi. Aka ce an sake dawo da mu gwamnati kuma. Muna ciki shi ma aka samu watanni da ƙyar aka ba mu, a cikin muna bin na wata 5 aka ba mu na wata 4. Saboda haka a yau ma sai da muka aiki muka tashi muka sannan muka zo nan. Saboda mun zo ran nan ake mana cewa an dakatar da mu. Muka ce to ai dakatarwa kamata a ce a sanarwa da jama'a. Ba a sanar da mu a ce a da mu an dakatar da mu. Mai Allah a wani gwamnati mai adalci. Duk Allah duk annabi ta biya mu haƙƙin mu, in ta kore mu kuma ta tabbatar cewa ta kore mu. Wannan shine abin da muke nema. Gwamnati mai adalci, duk Allah duk annabi ta taimaka ta biya mu haƙƙin mu.
Daga jin waɗannan bayanai da ma'aikatan suka yi, sai muka garzaya hukumar ta kwashe shara, muka tattauna da shugabanta Alhaji Haruna Ɗanzago, wanda shi ma ya yi nasa bayanar kamar haka.
Ita wannan hukuma kanta ta REMASAB, duk wanda yake biye da al'amuran jihar Kano kafin ma a yi zaɓen 2023, kowa irin zanga-zanga da 'yan ma'aikatan suke yi, musamman ƙananan leburori masu aikin shara, cewa sun yi wata 7, sun yi wata 8 ba a biya su ba. A wani lokaci kaga ba wannan gwamnati bace ba. Saboda mu a sanin mu babu wani ma'aikaci namu da muka sallama. Abin da muka yi shine mun yi ƙoƙari mun nemo haƙƙin da muka biya su. Wajen biyan nan kuma mun ga abubuwan da muka gani ƙwarai da gaske, wanda alhamdulillah sai mu gode Allah, mu gode mai girma gwamna, ganin yadda ya rufe ido duk abin da aka gani, wanda mafi yawa mutane sun san da kansu, sun sani ƙasar nan kowa san yadda take, amma dai ya rufe ido shi a je a biya mutane kuɗin su, kuma aka biya sun Allah yadda. A wannan tsari duk wanda muka biya shi wannan kuɗin nasa gabaki ɗaya, saboda sai ya zo a cike form, mun amince cewa lallai babu shakka ma'aikacin mu ne, kamar yadda dama dokar aka ta ce in kana aiki a san waye wa kake wa aiki, shi kuma san kai yake wa aiki. Ba kullum mun zo mun gaje su kullum ba mu san su wane ne ba ma sauransu, amma dai muka rufe ido muka biya su. Amma yanzu muka fito da tsarin cewa duk wanda zai aiki sai mun san ga catchment area ɗinsa, ga unguwarsu, ga local government ɗinsa, ga inda yake, sannan kuma ya cike wannan form, sannan mu sa a file ɗinsa, sannan kuma ya cigaba da aiki, a cigaba da albashin san Allah yadda.
Fata dai Allah ya shiga lamarin kuma ya sasanta. Abubakar Ismail Kankara, Muhasa TVR.